Da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda SK Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi, inda a koda yaushe wannan shirin na shara wajen zaluko muku manyan mutane wanda sunan su ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, fawa, siyasar zamani, da ma tattaunawa da duk wani wanda sunan sa ya shura a harkar kasuwanci da ma kuma daga masarautu, inda a yau za mu tattauna da CEO na wannan kamfani mai albarka. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka da kuma matsayinka a wannan kamfani.
To, sunana Dauda Haruna Tula, kuma ni ne CEO na Tulawa Plastics Nigeria Limited.
Takaitaccen tarihin kafuwar kamfani, irin gwagwarmayar da aka sha kafin a samu kai a wannan matsayi.
To, alhamdulillah, ni dai an haife ni ne a nan jihar Kano, a wata unguwa da ake ce mata Kwanan Tudun Wada a Brigade, inda na yi primary school a Air Force Primary School da ke nan Kano. Daga nan na je Federal Government College Azare, inda na yi secondary school ɗina. Daga bisani na je School of Basic and Remedial Studies Funtuwa, inda na yi shekara ɗaya na remedials. Kafin nan na samu admission a Ahmadu Bello University 2010, na je na studying ɗin geology, wanda na graduating 2015. 2016 na yi service ɗina a Zamfara a Ministry of Solid Minerals, inda na yi shekara ɗaya. 2017 na dawo jihar Kano, na fara koyarwa a wata makaranta da ake ce mata St. Michael's Academy Odutola, inda na yi shekara 2. Daga baya na koma Abbas Maje Nasara Secondary School da ke kan Airport Road a 2018. 2019 kuma na koma SBRS Funtuwa a matsayin pioneer geology lecturer a wannan makarantar, inda nake nan tun daga 2019 har 2021, inda muka fara wannan business ɗinmu. Lokacin sunan kamfaninmu Albarka Plastic. Muka fara 2019, ina zuwa lecturing ɗin ina kasuwancin. To, shine dai ya bunƙasa har yanzu. Na yi resigning ɗin appointment ɗina as lecturer a can ABU Zaria 2023.
Ranka ya daɗe, aƙalla matasa nawa ne ke cin abinci a ƙarƙashin wannan kamfani?
To, wannan kamfani akwai wanda suke aiki kullum ake biyan su, sannan akwai waɗanda su kuma permanent ma'aikata ne. Permanent ma'aikata muna da mutane takwas, wanda cikin ikon Allah kuma muna iya biyan the national minimum wage, wasu ma ya haura haka. Sannan muna da waɗanda suke zuwa kullum kamar daily workers kenan. Akalla za ki samu, saboda yau Sunday ne ma ba ki samu mutane da yawa ba, amma a ciki ma za a iya samun mutane kamar uku waɗanda muna biyan su 3,500 kullum. A waje za ki iya samun sama da haka. Su kuma adadin aikin da mutum ya yi shine adadin abin da za a biya shi. To, ya danganta, wani zai iya aikin 5,000, 7,000, wani har na 10,000 ma. Kuma za ki iya samu a rana kamar mutum bakwai, takwas har zuwa 10 suna iya yin aiki a kullum waɗanda muke biyan su. So idan muka haɗa, za mu iya cewa aƙalla dai muna da mutane da suka kai kamar 20 ko sama da haka wanda suke ƙarƙashin wannan kamfani.
Me ya fi kawo muku barazana a wannan kamfanin a yanzu?
Babu kamar wutar lantarki. A yanzu ba mu da wani matsala da ta wuce ta wutar lantarki. Kamar yanzu ma da muke wannan tattaunawa, za ki samu cewa babu wutar. Kuma mu an ce mu 'yan Band A ne, kuma a ƙa'idar Band A muna da 22 hours to 24 hours supply na electricity a kullum. Shine ƙa'ida na zama Band A, wanda ake cajin mu 210 zuwa 220 per unit. To, za ki ga cewa dole kowane minti, kowane second, kowane awa na wannan wutar lantarkin yana da matuƙar muhimmanci, domin da shi ne za mu iya yin lissafin mu, mu ga yadda lissafin mu zai fita yadda ya kamata. So idan ya zama na cewa ba ma samun wannan supply ɗin na wa'annan awoyin da aka ƙayyade ko muka yi ƙa'ida da su, za ki ga to kamfani zai zama short, kuma za mu na running a loss, kuma sannan a ƙarshe maybe abin da ake sa rai ba za a samu ba. Sannan kuma wani lokaci bayan wutar lantarki ba mu da wani ƙalubale da ya wuce rashin intervention na gwamnati, saboda wannan waje ne da ake ba matasa aikin yi. Kaman shekara ɗaya da ta wuce an samu ibtila'i na gobara wanda akalla mutane sun yi asarar dukiyoyi na sama da naira biliyan 1 da wani abu. A wannan shekarar bai fi ina ga cikin azumi wata 3 da suka wuce an ƙara samun wannan similar gobarar. To, tun last year gwamnatin jihar Kano ta yi alkawarin naira miliyan 100, wanda Har yanzu da muke wannan maganar, naira miliyan 100 nan bai samu ba. Mutane da yawa sun shiga wani hali, sun sha wahala, wasu sun kakkarye da wasu al'amura. So muna buƙatar gwamnati ta dubi wannan al'amari, tunda harka ce kusan za a ce ta matasa. Muna ba matasa aikin yi. To idan muka ba su aikin yi, shi yasa za ki ga a wannan ɓangaren na jihar Kano akwai sauƙin 'yan daba da 'yan ƙwacen waya da waye, saboda yaro duk yanda ya kai da taurin kansa, in dai za ka ba shi aikin yi, ka ce mai yi ko ka bari, to za ki samu cewa kana da control a kan shi akan abubuwa da yawa, wanda idan ba don wannan aikin da muke iya ba su ba, to ba za mu iya controlling ɗinsu ba. So ina ga wa'annan abubuwa guda biyu su ne babban challenge inda muke da shi a cikin wannan masana'anta.
Ranka ya daɗe, me kake ganin zai kawo gyara akan haka?
To, abin da zai kawo gyara akan haka, na farko gwamnati ta zama tana da cika alkawari akan duk wani alkawarin da ta ɗauka, saboda abu ne mai kyau ya zama cewa akwai trust tsakanin followers da gwamnati. To idan ya zama na cewa akwai wannan, kuma mutane suna da kwanciyar hankali, suna da confidence akan gwamnatocinsu, to yana iya za su iya samun ci gaba cikin sauƙi da kwanciyar hankali. To amma idan ya zama na cewa ba sa iya cika wannan alƙawarurrukan, to da yawa yanzu da yawa nan gashi nan fili ne wanda shi ma factory ne kamar haka, da ma'aikata da manaja da CEO da kowa, amma yanzu duka ba kowa. So ya kamata gwamnatoci tana iya cika alkawari, sannan kamfanin raba wutar lantarki kuma. Sannan ina kira ga masu kuɗinmu. Na ji daɗi kwanaki Dangote ya ce zai generating ɗin wajen 30,000 megawatt, wanda is like 4 to 5 times abin da Najeriya take generating currently. Idan wutan nan ta samu, mu ba ma buƙatar ku ba mu komai, za mu nemo wa kanmu abin da za mu taimaka wa kanmu har mu taimaka wa wasu. So yana da kyau a ce gwamnati ta tallafa, ta agaza, kuma a ce wannan wutar ta samu. Idan wutar nan ta samu, duk ba za ki zo ki same mu haka ba. Mutane za ki ga kowa ya kama aikin gabansa, kowa yana yin abin da ya kamata.
Ranka ya daɗe, ban katse ka ba, amma ana na ji an ce an kawo, gwamnati ta kawo muku wuta, ta wakilta mutum uku akan a kawo wuta, kuma an kawo wuta, wuta ce bata wadata ko ina ba. Ko ya abin yake?
Gaskiya ne, muna ji ko kuma mun ga falafalai da wai an ce wutan jihar Kano ne, har wasu ma suna ikirarin cewa sun fara amfani da wuta ta jihar Kano ta ƙashin kanta. Na farko, tana da ƙarfi, injinan mu za su ɗauka ba tare da sun sha wahala ba. Na biyu kuma, tana da sauƙin kuɗi, wasu sun ce tsakanin 160 zuwa 170. To kin ga idan haka ne, an samu bambancin wajen naira 50 zuwa naira 60 a wannan business ɗinmu ne. Idan na samu wannan sauƙin a wata, zan iya samun sauƙin 500,000, 600,000.
Da in kana da mutane 20 za ka yi ƙoƙarin ƙaruwa.
Kwarai kuwa, tunda yanzu zan iya improving ɗin capacity ɗin da nake aiki a kai. To mu dai har yanzu bata ƙaraso ba, kuma ina tunanin inda aka yi alkawarin wutar lantarkin nan a nan inda muke, lokacin da gwamna ya zo ya yi wannan alkawarin na cewa za a samar da wuta ta jihar Kano. To mu dai har yanzu mun dai ga falafalai, amma har yanzu wutar bata ƙaraso.
Suna nan ɗin ina ne nan?
Nan Fatima Simra Multipurpose Market.
To wane kira kake da shi ga mahukunta a kan haka da ma shi kanshi mai girma gwamna?
To duk lokacin da muka samu dama irin wannan, muna kira ga gwamnati da ta dube mu, 'yan jihar Kano ne, sannan kuma 'yan jihar Kano ake ba sana'o'i, sannan wani daga cikin nauyin da yake ɗora a kanta ne muke ƙoƙarin ɗauke mata. Ya kamata a ce gwamnati ta dubi mutane, sannan gwamnati ta yi abin da ya kamata na tallafa. Wa'annan ba wai mutane ba ne da suke zaune a gida da ko kana tunanin idan ka ba su 1,000 ko 2,000 za su cinye. A'a, mutane ne da already suna da sana'arsu. Wani duk yanda aka ɗan taimaka mai, aka tallafa mai, ya ɗan yi gaba kaɗan, to za ki samu cewa shi ma nan da wani ƙanƙanin lokaci ya zama wani babba. So abin da muke kira ga gwamnati shine ta yi ƙoƙari ta taimaka wa matasa, ta agaza musu. Kuma sannan wannan idan aka samu mana da wutar lantarkin nan, wanda shine ƙashin bayan wannan sana'a tamu, ta wadata kuma ta yi sauƙi, za mu ƙara ɗaukan wasu ma'aikatan, kuma za mu ƙara samar wa 'yan jihar Kano aikin yi, sannan kuma za a samu sauƙi na matsalar tsaro.
To ranka ya daɗe, a ƙarshe za mu so ka tallata wannan kamfani mai albarka. Wala Allah wani zai ga shirin nan ya sha'awar mu'amala da wannan kamfanin ta fannin siyo ko siyarwa.
Da kuma wani irin ma'aikace aikace kuke a kamfanin?
Da kuma wani irin aikace-aikace kuke gudanarwa?
To, abin da muke gudanarwa dai a nan, kamar yadda kuka gani, muna recycling ne na plastic. To, a plastic ɗin ma mun yi specializing ne akan LDPE, wanda yawanci muke kira leda, low density polyethylene. Muna yi ne mu yi recycling ɗin shi, mu mayar da shi tsaba, wanda muke sayarwa kamfanonuwan da suke yin takalma da kuma wasu kamfanonuwan da suke yin leda. So wannan dai shine kusan abubuwan da muke yi. Duk wanda yake so ya hulɗa da mu, muna nan Fatima Simra Multipurpose Market, a nan muke, kuma muna siyan ledojin ma. Ke ma idan kika tara a gida ba kin rasa inda ake da shi, ki kira mu, za mu zo mu ɗauka mu siya kuma mu biya. Sannan still muna siyarwa. To, a taƙaice dai, duk wanda yake son mu'amala da mu, a nan ga address ɗinmu, na riga da na faɗa, za a iya samun mu. Ko da leda kake so ka siya ko ka siyar, ko recycling ɗin kake so ka siya ko ka siyar, duka za ka iya tuntuɓar mu insha Allah.
Lambar waya.
08032870362.
Address.
Address, Dakata, Fatima Simra Multipurpose Market, nan opposite kamfanin Hayuko.
Ana shigowa?
Ana shigowa ta gate ɗin 'yan waya, rumfa ta uku.
Shagon?
Eh, shine rumfar ai.
Sunan?
Sunan Tula Plastics Nigeria Limited.
Masu kallon da sauraro, ana kuka ƙarshen tattaunawa da mai girma ciyaman na kamfanin Tula Plastic da suke hada-hadar harkar nau'in leda da dai sauransu. Ranka ya daɗe, mun gode.
To, masha Allah.